Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a ɓangaren na sharhin jaridu, wato ɓangare da ke cikin shirin na karin kumallo. Inda yau muke tare da Muhammad Atta Kafin Dangi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka fice a wannan lokaci. To Muhammad Atta, barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
Assalamu alaikum masu kallon mu.
To nan ta zan cewa kusan labaran da suka fi fice a wannan safiya dai akwai wa umarnin da shi shugaban kasa ya bayar ne ga su jami'an tsaro da duk wanda suka gani da makamin da ya shafi kamar bindiga AK-47 ko kuma wasu manya-manyan makamai a cikin daji su harbe shi ba tare da wato jiran wani umarni ba. Sannan kuma akwai gwamnonin yankin Arewa maso gabashin Najeriya, taron da suka yi a Bauchi sun kira ne ga ita kanta gwamnatin tarayya da ta yi tunanin wato gayyato sojojin haya daga ƙasashen waje domin su tallafa na Najeriya wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Sannan akwai kuma inda 'yan ta'adda suka ƙara zuwa wani ƙauye da ke Tungar Bauchi a cikin ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, suka ƙara wato sace mutane, suka kai mutum 50, kuma suka ƙone ƙauye, wato gidaje da dama a cikin wannan ƙauye. Wannan kuma ya zo ne a daidai lokacin bayan da aka samu nasarar kuɓutar da 'yan matan na makaranta ta Jangebe a ɗan kwanakin nan, su sun san 270 da wani abu, wanda ke kuma mun san irin wato kalamai da kuma irin furucin da shi shugaban kasa ya yi akan irin wayannan matsaloli suke faruwa da kuma matakai da ake ɗauka. Da farko bari mu fara ga shi wannan iza, wato umarnin da shi shugaban kasa da ya baiwa su jami'an tsaro da su harbe duk wanda suka gani da wani manyan makami da shafi bindiga a cikin daji. Ya kallaci wannan mataki da aka ɗauka?
To zan ce yayi daidai, saboda an daɗe ana jiran wannan irin umarni daga shugaban ƙasa, saboda kaga wannan al'amari sha'anin tsaro sai a ce kaman yana neman ya gagari kundila. Kada mu manta shi shugaba Muhammadu Buhari da ya zo, alkawarin da ya cewa zai tabbatar da tsaro shine na ɗaya a shekara ta 2015. To kaga tun lokacin an samu sauƙi a wani wuri, wani wuri kuma al'amarin ya ƙara haukacewa. Tunda kaga da ba a sata jama'a domin karɓa kuɗin fansa sosai. Wanda aka sani da wannan ɗabi'a su ne 'yan yankin Niger Delta, wanda marigayi shugaba Umaru Musa ya yi wahala ya gwargwarmaya kuma ya kira su aka yi sulhu, shine aka ɗan samu sauƙi. To amma sada shugaba Muhammadu Buhari ya zo, matsala ce ta Boko Haram a shiyar arewa maso gabas. Aka samu ya sha alwashin za a kawo ƙarshen abun, kuma an yi ƙoƙari gwargwadon hali. To amma kuma sai al'amarin ya zo ya ƙara haukacewa, wato kamar ciwo ne wanda bai jin magani. Saboda haka wannan mataki da ya ɗauka, umarni da ya ba da ta hannun mashawarcinsa ko mataimakinsa na musamman a kan harkokin sadarwa, Malam Garba Shehu, sai mu ce ya yi daidai, saboda babu wani mutumin arziki da za ka gan shi ɗauke da makami a cikin daji, a ce AK-47, shi kuma ba jami'in tsaro ba, ba kowan kowa ba. Saboda kaga in aka harbe shi ba a yi laifi ba. Don da haka ake ma tuntuni, watakila da an samu sauƙin wannan matsalar. Ban sani ba, wato kaman za a ce biri ya riga ya ɓanna tun da ya kashe mai gona, amma dai muna ganin hakan zai taimaka wajen shawo kan wannan matsala, don harbe sun shine ya fi dacewa.
Yanzu kana ganin wannan za a iya ko na ɗaya daga cikin irin matakai da ita kanta gwamnatin ta yi alkawarin ɗauka tsakanin nan domin a ga cewa batun ta'addancin nan an kawo ƙarshen shi? Tunda idan ban manta ba, ɗan tsakanin nan bayan da aka gano wannan ɗalibai na makarantar Jangebe da ke jihar Zamfaran, dama ya maganan cewa da kasu ba za a ƙara satar ɗalibai ba, sannan kuma gwamnatin za ta ɗauki matakai na da inganta tsaro, har ya sa ma daga baya aka zo aka sanya doka na hana shawagin jirage a jihar Zamfara da kuma aikin haƙar ma'adanai. To za mu iya cewa kusan wannan duk dai ci gaba ne akan matakan da za a ɗauka domin a hana faruwar wannan abin ko koya?
Eh, mataki ne wannan, wato tuntuɓe da ɗan gushi. Don haka wannan matakin yana daga ciki. Amma ka san duk wanda suke ƙulla wannan abubuwan, duk sadda shugaban ƙasa ya magana ko wani babban mutum, to za su ɗanyi wani kiza-kiza su nuna fa cewa su ma ba kan wallasa ba ne. Ka san dalilin da yasa ake samun wannan matsala kenan. Duk wani manyan hafsoshi da suka hau suka yi magana, suka kai ziyara a arewa maso gabas, suka tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, ai shine kaga sai ga hare-hare kuma suna ƙara neman su zama wani abu. Aka je Marte aka ƙwace, Allah ya taimaka soja suka sake kwatowa. Aka kai hari a Dikwa, Allah ya taimaka soja suka yi maganin abun. Har cikin birnin Maiduguri ma an kai hari an kashe mutane. Wato su nuna har yanzu fa da sauran ƙarfin su, saboda shi ɗan ta'adda ya wuce da yadda kake tsammani. Saboda haka wannan mataki ina ganin zai kai ga warware wannan matsala, musamman ma ta hana Haƙar ma'adinai ɗin da aka ce a cikin Zamfara, kuma ya alƙawarin cewa ba za a ƙara samun, ba za a sake sata jama'a ba. To a nuna mai bai isa ba. Ai kaga a wani yanki a cikin Runka a ƙaramar hukumar ko Safana ne ta jihar Katsina, wasu yara 'yan makarantar je ka dawo su uku suna wani ƙauye ne da suka zo makaranta a Runka aka sace su, har yau dai in sadda muke wannan shirin ba a gano su ba. Wato a nuna musu dai cewa abin da kuke ɗin nan, wato barazanar da kuke da zara ido ba ita bace. Saboda haka lallai akwai sauran tafiya, amma dai wannan matakin wani hoɓɓasa ne bisa ga yadda da ake ɗan mai yi ma abin riƙon sakar na kashi.
To kusan ce Muhammad, wannan abu ya zo daidai lokacin kuma da ana ƙoƙarin wannan ganin an shawo kan wannan matsala, ana al'ummar ƙasa kuma sun sa ido su ga cewa irin furucin da shi shugaban ƙasan ya yi, shin zai samu nasara ko koya akasin hakan za a samu. Sai gashi kuma ta wannan dai jihar ta Zamfaran an ƙara zuwa Tungar Baushe an kwashe kimanin mutane 50, an cinna wuta kuma wannan ƙauyuka. To wannan kuma me za a ce ke da nuna ke da cewa ka nuna mana kila ba mamaki dan dai a nuna wai shugaban ƙasan bai isa ba. To me yake gani kamata yanzu kuma gwamnati ta sake, wani salo ya kamata ƙara ɗauka?
To yanzu salon da za ta ɗauka, tunda ta riga ta ba manyan hafsoshin nan umarni su kutsa daji, shin tsoron me suke? Soja ya samu horo, wannan ko ƙaramin takadari ne haka kawai bisa wani dalili na son zuciya ya rungumi makami ya shiga daji, shin ya zai gagari waɗanda ake kashe miliyon naira har dola ma ana kai su su je su karɓi horo a wasu ƙasashe, sannan wasu ƙanƙanin takadari a ce sun gagare su, sai dai in ba a yi niyya ba. Saboda haka kamata yayi su jajirce su shiga daji su riƙa farauta maimakon su jira sai an kai farmaki sannan su ce za su je su kwato ko su mai da martani. Su ya kamata su ɗauki faɗan. Duk wanda ya ɗauki faɗa ya kai har ƙofa gidanka ya gama da kai. Dan yanzu ta kai ta kai kana ƙoƙarin kai ta kanka ne, amma idan shi ya zo ya same ka, to gaskiya abin zai zama baya ba zani, kamar ya cika da yaƙi.
kamar ya cika
Ba ma kama an cika da yaƙi in kai aka zo aka yi matakakkiya. Kamata ya su su kai faɗan a can, a sama musu kayayyakin da suka waje ba. Wani ƙwararre ta fannin tsaro an yi wani shiri da shi yake faɗa abin da ke bashi tsoro, ya ce akwai makamai AK-47 sun yi miliyan 5 a hannun a Najeriya, amma duka waɗanda suke hannun jami'an tsaro ba su yi 500,000 da wani abu. Saboda haka sauran miliyan 5 ko miliyan 4 da wani abu suna hannun waɗanda ba su kamata ba. Ashe ko idan gwamnati da jami'an tsaro ba su yi abin da ya kamata ba, su nuna ƙwarewa, kaga tafiyan nan tana da sauran akwai nisa. To akwai sauran rina a kaba. Saboda haka dole duk abin da gwamnati za ta yi ta tabbatar ta kawo ƙarshen wannan matsala, jama'a su riƙa bacci da idanunsu a rufe, to lallai za a yi maraba da shi.
To wannan matakin da shi shugaban ƙasan ya ɗauka fa na cewa ya hana ma shawagin jirage a ita kanta jihar Zamfaran, kuma gami ma da a hana harkan ma'adanai, to wannan za mu iya cewa kusan kamar shi ne abin da ke ganin zai fi taimakawa wajen yaƙi da wannan ta'addancin, ko ya ke ganin abin nan? Saboda mun san cewa batun haƙar ma'adanan nan ba wannan ne karo na farko da ita gwamnati ta hana ba, ta hana a baya amma abin ya gagara aka ci gaba, amma dai yanzu ta hana. Kana ganin idan muka yi la'akari da abin da ya faru a baya, ya ce wannan karan abin zai yi aiki ko koya?
To yanzu sai mu zuba ido mu gani, tunda an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Mu koma ma ba shugaba Muhammadu Buhari da ya ba da umarni ba lokacin da Sufeto Janar na 'yan sanda wanda ya tafi wancan Idris Kotun ne da ya ba da umarnin cewa jama'a suna kukan jami'an tsaro 'yan sanda suna gadin manyan mutane, ga sauran matsalolin tsaro sun addabi ƙasa, kuma sai kaga jami'in ɗan sanda ya riƙe jakar ciyaman na ƙaramar hukuma ko kwamishina shine ɗan take mata baya. Aka ce su dawo su yi aiki, ya ba da umarnin nan har ya tafi abun bai yiwu ba. Shi ma wannan aiji Muhammad Adamu ya ba da wannan umarnin wata nawa kenan. Ban tsammanin an raba manyan masu riƙe da mukaman gwamnati da waɗannan odale ɗin nan nasu ba, ban tsammanin an yi haka ba. To in ko haka ne, umarnin da za a ba da a kuma sake ba da matuƙar ba a aiwatar da shi ba, to ana nan inda ake. Kuma ka san ana alakanta ta'addanci da haƙar ma'adinan nan, saboda in ka lura baka taɓa jin cewa 'yan bindiga da 'yan fashin daji sun shiga cikin daji sun yi ma masu haƙan ma'adanai. Saboda haka ana ganin bakinsu ɗaya, ɗan juma ne da ɗan jummai. Kuma abin da yasa aka hana shawagin, kamar yadda shi kakakin shugaban ƙasar ya faɗa, Malam Garba Shehu, saboda zargin da ake cewa ana ganin wasu jirage, tuntuni muke ganin fayafayen bidiyo da muryoyi akan cewar ana samun jirage masu sauka angulu su je daji su sako makamai. To kaga kenan Biri ya kama da mutum. In ba dan haka ba, ba za a ce za a hana zirga-zirgar jiragen sama a cikin jihar Zamfara ba. Idan aka hana a Zamfara, falillahi alhamdu, sai a ƙara da sauran jihohi irin su Katsina, su Kaduna, ɓangaren Birnin Gwari da jihar Niger, da inda ma abun ya fi sauƙi ya fi tsanani. In aka haɗa wannan aka yi jahaɗe, to sannan ne za a samu galaba akan wannan al'amari. Amma a ma'adinan nan, matuƙar ba a shiga ciki an tabbatar an hana ba, saboda akwai masu amfana. Dalilin da yasa jama'a ba za su so wannan abun ya yi aiki ba. To amma ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Akwai wani shiri da nake gabatarwa cewa ba gagararre sai bararre. In ka ji an cewa mutum ya gagara, to wallahi barin shi akai. Idan kuma ka ji ƙi gudu, to sa gudu ne bai zo ba.
To Mamad, bari mu je ga batun wato kiran da ƙungiyar gwamnoni na arewa maso yankin gabas kenan, arewa maso gabas suka yi. Sun yi taron su a garin Bauchi, wanda a nan ne suka nemi gwamnatin tarayya da ta yi amfani da wata dama na aje a gayyato sojojin haya da ƙasashen waje domin su taimaka wa 'yan sojojin Najeriya wajen yaƙi da 'yan ƙungiyar Boko Haram da sauran ma 'yan ta'adda a ƙasa. Ya kai ga da ci wannan shawarar da aka bayar? Mun san cewa a kwanakin baya ma shi gwamnan na Borno ya ba da wannan shawarar lokacin da ya dinga artabu da 'yan ta'adda, har ma ya kai dinga samun saɓani tsakanin da su jami'an tsaron. To amma wannan ƙungiyar da ya kungiyance ta nuna muhimmancin a yi hakan, amma ta nuna cewa ba wai gazawa ake ganin jami'an sojin sun yi ba, amma dai dan a taimakawa yaƙin ya sauri.
To in ba rami, me ya kai ga hatara da rami? Gaskiya saboda maganar da ake ta yi kullum a shirye-shirye da dama cewa jami'an tsaro sun yi karanci a Najeriya. A wani shiri da muka yi nan baya na ce har yau gaba ɗayan jami'an tsaro ba su kai miliyan 1 ba, in ka haɗa da soja da 'yan sanda da civil defense da immigration da custom da waye, duk masu sa kayan sarki da wanda ba su jami'an tsaro ba su yi miliyan 1 ba. Masu kula da al'umma wajen miliyan 200. Kuma kowa ya riga ya san ɓangaren sashen arewa maso gabas ɗin nan, 'yan ta'addan nan sun riga sun gawurta, sun ƙware a yaƙin sunkuru. Tun da ka ji gwamnonin shiyar arewa maso gabas sun yi wannan maganar, mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke zubar masa. Sau nawa ne shi wannan Profesa Babagana Zulum, Allah ya kuɓutar da shi, ana so a ɗana tarko 'yan Boko Haram su kashe shi, kuma ya yi kira, sun samu saɓani da jami'an tsaro, ana ganin kaman shi yana so ya nuna wani tawaye, amma shi ya san abin da yake gani. To tun da kaga har za a bi shawaran da aka guda lokacin da shugaba Jonathan ya an ce an kawo sojan haya daga wasu ƙasashe su taimaka, tun da dai a tsarin dokokin ƙasa da ƙasa ba a hana wannan ba, in za su zo su bi ƙa'idojin Najeriya, tun da akwai sojan kundin bala ko ƙasar Chadi, ai da wannan ɓangaren ma'anan ta shahara. Shi yasa kaga cikin ikon Allah Idris Deby ya shekara 20 da wani abu, shi ma ya zo ya kifar da wani ya zo, amma saboda ya kware a yaƙin sunkuru. Kaga wannan shegantakar ta Boko Haram da ya shigo a cikin Najeriya, sai da ya ga ƙarshen su sannan ya sake komawa ƙasarsa ya natsu saboda ba wata barazana. To a Najeriya ma, tunda dai abun ya zama kaman akwai wata ƙullalliya, akwai rundunar sojin haɗin kai ta tsakanin ƙasa da ƙasa da ta haɗa sojojin Najeriya da Chadi da Kamaru da Nijar, har da ma jamhuriyar Benin ta ba da gudunmuwa. In har waɗannan za su gagara su shawo kan ƙarshen matsalar 'yan ta'addan Boko Haram, to ashe ko don an shigo da sojan haya wanda aikin su kenan, za ka biya su maƙudan kuɗi, dama sun sayar da ransu, dama an ce a sayar da rai a samo suna. To su a shirye suke a biya su kuɗi su yi wannan yaƙi. Ina ganin duk yadda za a yi a taru a kashe mahaukacin kare, ban tsammanin zai zama laifi ba, buƙatar dara kasawa, buƙatar maji haji sallah.
To amma kuma kana ganin wannan ba za ka kallace a matsayin su sauran ƙasashen duniya da suke ganin Najeriya a matsayin ita ce kamar uwa ce a Afirka, sannan kuma ƙasa ce take da tattalin arziki da kuma ci gaba, har a ce ƙasar ba za ta iya maganin 'yan ta'addan da suke su ba jami'an tsaro ba ne, har sai an ji an ɗauko sojin haya da ƙasashen waje, wannan ba za a ɗauke a matsayin cewa ƙasar ta ci baya ba kenan?
To ai babbar yaya ce ta gaza gaskiya. Don idan da sanin da aka yi ma Najeriya ne, duk ƙasashen duniya ba na Afirka ba kawai suna tsoron Najeriya. Ta je ta yi ruwa ta yi tsaki, ta kawar da tawayen da aka yi a Liberia, ta zo Sierra Leone inda aka zaɓi shugaban ƙasa wasu suka kifar da shi lokacin marigayi Janar Abacha, aka je aka kori wannan shugaban kuma aka dawo aka samu nasara. Yau Liberia albarkacin zaman lafiyarsu saboda rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya da aka sadaukar Lokacin shugaba Muhammadu Buhari, su shugaba Ibrahim Babangida da kuma wanda ya biyo bayan shi suka gama da wannan 'yan tawayen. To yanzu a ce wasu 'yan kankanan mutane da basu kai suka kamo abu da ya fara daga wasa. Ka san wasu na cewa wato rikici irin wannan, yadda ka san ashana, tun abu na ƙarami a kashe shi, in ya gagara, in ya girma, misali ka kunna ashana kana iya murtsuke ta, amma idan ka batta ta ci balbal sai ta cinye garin, sai ta cinye Najeriya ma gaba. Mun ga yadda wutar daji ke illa a ƙasashen duniya. To abin da 'yan Boko Haram, abin da ya faru kenan. Saboda haka idan ba a taru aka yi masu rubdugu ba, gaskiya akwai matsala. Saboda haka wannan sojan hayan ana iya kawo su su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da sojan Najeriya, tun da ba a da niyya a ƙara yawan sojojin.
To amma a zamanin gwamnatin da ta shuɗe ma ta Jonathan an gwada wannan, kusan an kawo sojin hayan, ta cewa dai wasu na ganin sun ɗan iya ƙoƙarin su, amma suka koma. Bayan haka kuma daga baya abubuwan suka rikicewa. Amma dai mun ga akwai wani yunkuri da ake yi waɗanda wasu na ba da shawarwari a yi ɗauki matakan sulhu, suna ganin kamar shine mafi a'ala. Amma da cewa ita kanta wannan gwamnati ta nuna cewa ba ta da shirin yin wannan, amma har yanzu akwai wasu na nan suna ta tuntuɓa. A naka tunanin, kana ganin batun yin sulhun nan ba buƙata ɗan gwada a gani ko zai yi aiki kuwa?
To ai in dai ba da Boko Haram ba, amma an gwada sulhu da 'yan bindiga ko da 'yan fashin daji. Bayan sulhun me ya biyo baya? Yanzu shi gwamnan jihar Zamfara da yake ce an samu zaman lafiya, ba gashi yanzu an sake aka sace ɗaliban Jangebe, aka zo yanzu an sace waɗansu mutane guda 50, abin da hankali ma bai iya ɗauka, duk da umarnin da kalaman da shugaban ƙasa ya ce daga wannan an sake, to yanzu gashi nan an sake sata. Saboda haka duk wani abin da za a yi a gaba, sulhu yana da muhimmanci ko a addinin Musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa sulhu khair, wato sulhu yana da alkhairi. To amma da wa za ka yi sulhun? Barayi wanda ba su da wata aƙida sai dai su kashe, su karɓi kuɗi, su sha shagali, su sha ƙwaya, su yi abubuwan da suka ga dama. Har gara gara ma a ce in 'yan ta'adda su suna da aƙida, to amma ta ina za a bi a zo a zauna da su a yi sulhu, a ba su daman waɗansu abubuwa, sannan kuma ita ma gwamnatin Najeriya ta ɗan sassauto kamar waɗansu abubuwa, don yadda suke neman ba zai yiwu ba. Ɗan Boko Haram fa, duk aƙida ka, ko kana yawo da masallaci bisa kai, wai ko kai ne liman manga mai yawo da masallaci bisa kai, kafiri suka ɗauke ka in dai baka aƙida su ta Boko Haram. To saboda haka sulhu zaka irin wani ɗan ta'adda a zo a yaɗa fitina a bayan ƙasa? Ni ina ganin in gwamnati ta yi da gaske, ana iya haɗawa da sulhun da rashin sulhu. Masu neman a yi sulhu da su a yi sulhu da su, wanda ba su a yi sulhu da su a far masu, don wannan shine ya fi dacewa.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Muhammad Atta Kafin Dangi, wanda na gaya muku dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma ya kasance tare da mu a shirin jaridun na wannan rana. To Muhammad, muna godiya da wannan lokaci da aka To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda a can ma za mu haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana fashin baki da ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske.
Da haka an nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.